إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Possible.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ba muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama a yau don yin wannan karatu na Ra'iyatul I'rab, wanda ake ce ma al-Yusufiyya ko kuma Aya Talib al-I'rab. Wannan littafi ne wanda zai mana bayani akan nahwu, wanda nahwu ita ce kaman mama na Larabci. Lugar Larabci tana da ilmoma guda 12 a ƙarƙashinta, amma kusan mamansu gaba ɗaya ita ce an-nahwu. Wannan nahwu yana daga cikin abin da in ka fahimce shi za ka samu sauƙi wurin fahimtar Ƙur'ani. Saboda haka wannan da mu yi shi karatu ne daura, littafi ne wanda ake amfani da shi ake karanta ma ɗalibai al-mubtadi'una wanda suke fara a nahwu. Yana ɗauke da baiti ɗai-ɗai-ɗai har 38, a wasu nusakh kuma za ka ga yana da baiti kusan 40. Littafi ne wanda mai sauƙi, duk da ya tattaro fannoni, ya tattaro wurare da yawa na ilimin nahwu. Saboda haka idan muka yi shi za ka iya ji ya ɗan maka tsauri saboda mun ɗauko shi a tattare, amma in ka koma recording ɗin za ka ƙara fahimta. Duk da a cikin aji akwai wanda ɗalibai ne na ƙasa-ƙasa, akwai waɗanda 'yan tsakiya ne, akwai kuma wanda masters ma suke yi a lugar Larabci. Saboda haka wannan littafi na babban malami Yusuf ibn Muhammad At-Tauzari, wanda littafi ne wanda an samu an mai shuruhat. Daga ciki akwai wani sharhi wanda aka yi shi shekaran da ya wuce, akwai kuma shuruhat da aka mai wanda kusan babu su. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye cikin wannan littafi. Sunan littafin Ra'iyatul I'rab. Menene ra'iya? In aka ce ra'iya, ana nufin ra'un kenan. Menene ra'un? Ra'un shine dai huruful hija'iyya da ka sani, alif, ba, ta, tha, jim, kaza har zuwa ra, har zuwa ra. Saboda haka to me yasa ake ce mai ra'iya? Saboda ya ƙare da rabi ra. Idan ka duba ƙarshen shi ya ƙare da ra. A gurin malaman arut suna ce mai arrabi. Saboda haka shi yasa ake ce mai ra'i. Da ya ƙare da hamza ne sai a ce barin sake. Na'am. Saboda haka a Larabci idan aka ce al-i'rab ana nufin bayyana abun. A lugar Larabci in aka ce al-i'rab shine a bayyana abu, kamar hadisin da ke hadisin Ibn Majah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan cewa ita budurwa, ita bazawara, athayyibu Athayyibu tu'rib, ita bazawara in an zo maganar aurenta, tu'rib za ta yi bayani, za ta bayyana abin da ke zuciyanta: ina son shi, ba na son shi, ina son shi, ba na son shi. Ita kuma menene, ita kuma budurwa sai ce simatuha idnu, idan ta kashe wancan datan, wancan na ɗan wayan nan hotspot ɗin. Ita kuma bazawara, ita kuma budurwa in ta yi shiru, to ta ba da izini kenan ko bata ba da izini ba. Saboda haka al-i'rab kenan a bayyana abu. Saboda haka a Larabci ne za ka ga an ce Zaidu, Zaidu kuma ya koma Zaida, Zaidu kuma ya koma Zaidi. A ce Zaidu, ja'a Zaidu, ra'aitu Zaida wa marartu bi Zaidi. Amma a Turanci za ka ce Zaidu dai Zaidu ne, baya canjawa. Zaidu ɗin nan dai shine Zaidu. Ko ka ce ka zo da Zaidu, Zaidu a subject, a object, a koma meye, shine Zaidu. Muhammadu Muhammadu. Wannan yasa Larabci kake buƙatan ka fahimce shi. Da Allah ya ce wa waritha Sulaimanu Dawuda wa qatala Dawudu Jaluta, wannan wasalin ya canja ma'ana. Kai tsaye za mu shiga cikin muqaddima. Malam ya fara da bismillahir rahmanir rahim, koyi da Qur'ani, koyi da Annabi Sulaiman da zai rubuta wasiƙa ya ce innahu min Sulaiman inna bismillahir rahmanir rahim, koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gurin rubuta wasiƙansa zuwa ga muluk, zai rubuta bismillahir rahmanir rahim Muhammad ila azim Kisra ila azim Rum ila azim kaza. Sunna ne idan an zo rubutu a fara da bismillahir rahmanir rahim, idan an zo magana kuma a fara da khutbatul haja ko a fara da innal hamdalillah ko alhamdulillah. Wannan shi yasa in muka shiga aji za mu yi karatu ko za mu yi rubutu sai mu fara bismillah a bango. Al-muqaddimatu, muqaddima. Malam yake cewa aya talib al-i'rab, ya kai ɗalibin da ke neman i'rabi yanda zai gane ƙarshen kalmomi, dunaka ay khudh jumlatan, ka anshi wa'innan jumloli da zan faɗa maka, min harufiha, a cikin haruffanta da zan faɗa maka, haruffan da ke cikin jumlolin nan, laftuha laka fi shi'ri, wanda na haɗa maka ita a cikin waƙa. Tu'allimuka al-i'raba wa hiya qaribatun, za ta koya maka i'rabi wa'innan kalmomin da kake gani, wa hiya, halin kasancewanta ko kuma ita, qaribatun, an kusanto maka da ita, munazzamatun, kuma an sa maka ita cikin waƙa. Yassartuha, na sawwaƙe ta, ayyuma yusri, duk wani irin sauƙi da ka sani na sawwaƙe a cikin wannan manzuma gurin koyon nahwu. Malam ya ce baiti nawa ne? 30 baitan, baiti 30 ne. Far'aha, ka kiyaye ta. Wa thamaniya, ay 30 bait, 30 baitan wa thamani, baiti 80, 30 ne da takwas. Far'aha, ka kiyaye ta. Tu'allimuka, kamar yadda ya zo a nuskhan shi, tu'allimuka al-i'rab, tu'allimuka yawman, za ta sanar da kai a rana ɗaya, ma tu'allima, abin da aka koya, fi shahri. Wato mu ma a rana ɗaya za mu yi, wanda karatu ne wanda a cikin wata ɗaya za ka yi ta yi. Malam yake cewa babu hurufil jarri, ya ce famin wa ila harfani min ahrufil jarri. Babu hurufil jar, zai mana bayani akan hurufil jar. Menene hurufil jar? Sune harufan da suke sa juna kasra, suna kasra. A Larabci suna ana gane shi ne da alif da lam ko tanwini da sauran alamominsa. Duk kalmar da ka gan shi da alif da lam, alkitabu, as-sayyaratu, as-sama'u, al-ardu, to suna ne, ko ka san ma'anar shi ko baka sani ba, ko ka san ma'anar shi ko baka sani ba. To idan fi ya zo sai ka ce wa fis sama'i rizqukum, ba za ka ce wa fis sama'u ba. Wa fil ardi ilah, wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Saboda haka min, kalmar min wa ila Da min da ila harfani, haruffa ne biyu, min ahrufil jarri, huruful jarri ne. Sai ka ce min as-sama'i ila al-ardi. Me ya ja ma sama'i kasra? Min. Ila kuma shi ya ja mai kasra. Min ahrufil jarri, hurufil jarri ne. Ka qaulika, kaman fadarka, min hindin, daga Hindu, kitabun, wannan littafin daga Hindu yake, ila Bishri, zuwa ga Bishiru, Bishiru. Saboda haka sai zama ila Bishri. Wa an, kalman an shi ma harfu jar ne. Wa ala, da ala, minha, ka qaulika, kamar fadarka, sir wa in, ka tafi, wa in hadarta ala Ammar, in ka je gurin Ammar, fas'alu, ka tambaye shi, an Amr, sai ka tambaye shi akan Amr. Kaga Amr ya zo da kasra. Wa rubba, da rubba shi ma harfu jarri ne. Rubba yana da luga ya kai tara, ana cewa rubba, ana cewa ruba, ana cewa rubama, ana cewa rubbama, ce rubbata da sauransu. Wa rubba in ya zo shi ma harfin jarri ne, sai ka ce rubba akhin, rubba akhin, ba rubba akhun ba. Wa rubba wa wawun lil yamin, da wawun na rantsuwa. Allah, sai ka ce wallahi, wawun ɗin nan ne ya sa ma sunan kasra. Wallahi lil yamini wa ta'uha, da ta'un din sa kace tallahi laqad arsalna ila umamin min qabli, tallahi. Wa kafun, da kafun, bi hat tashbihu, wanda ake tashbihi, ake kamanceceniya da shi, a ce Muhammadun ka abihi ko Muhammadun ka Zaidin, ba za ka ce ka Zaidun ba. Wa kafun bi hat tashbihu ta'ti, haka take zuwa madad dahri, hazza duk wani zamani haka suke zuwa suna yin jarra. Fakun sa'ilan, malai ce ka zama mai tambaya, amma baqiya min hurufihi, ka tambaya sauran harufan. Fa inni ikhtasartu alqawla, ni dai na kawo maka shi in summary, jazman ala alqasri, saboda ni fa na ce wannan dan ƙaramin littafi ne zan yi, ba itala zan yi ba. Jurjani yake cewa sun kai 17, amma Ibn Malik na Alfiya ya kawo su sun guda 20 ya kawo. Haka hurufin jarri min ila hatta zuwa ƙarshe, kuma sun mafi 20 hurufin jar. Babu hurufin nasb, babu hurufin nasbi, babu da zai mana bayani akan harufan da suke sa ma suna fatha. Fa an min hurufin tansibu al-fi'la indana, ce kaga an, to mu tana yi ma fi'ili nasba a gurin mu. An tana ma fi'ili nasba. Fa an min hurufin tansibu al-fi'la indana a gurin mu, ka kaulika, kaman kace arju an afuza lada al-hibri, ina so in tsira, ina arju an afuza, ina so in samu rabauta a gurin alhibr. Alhibru shine babban malami da ake ce ma ibn hibru hadhihi al-umma, shine hibru hadhihi al-umma wa tarjuman al-Qur'an. Saboda haka mahallu shahid shine ka qaulika, kaman faɗanka, arju an afuza. Asali faza yafuzu, afuzu, nafuzu, tafuzu, amma saboda an ce a ce an afuza, an afuza. Uridu an ashraba al-ma'a masalan gurin. Wa kaila, da kalman kaila, kaila yakuna dulatan bayna al-aghniya, kaila yakuna yakun yakunu, kaila yakuni, kaila yakuna ala al-mu'minina haraj. Wa kai, da kai, ji'tu kai ata'allama. Minha, suna ciki, ka kaulika, kaman ka ce zurni, ka ziyarce ni, kai ufidaka, saboda in ka ziyarce zan fa'idantar da kai. Me kwan ufidu sai aka ce kai ufida, saboda kai ɗin nan fili mudari ya kamata rafa ne. Ilman, wani ilimi, lan yufida, galan nan lan yufida, afada yufidu, afidu, tufidu, yufidu, amma saboda lan sai a ce lan yufidakahu ghayri, wani bai ka zo in baka ilimin da wani bai baka ba. Walan, da lan, wa idan minha suna ciki, wa hatta, da hatta, wala mukai. Walan ukallima al-yawma insiya, ukallima idan yana ciki, idan ukrimaka, wa hatta, hatta ya'tiyana bi sultanin, hatta ya'tiyana da sauransu. Ya'tiya, wala mukai, da lamun kai, kace la shine ake ce malabu talil. Ji'tu Li ata'allama. Wa lamul juhud, da lamul juhud, lamun da kake musu nafyu ne na tsananin nafyu, wanda suke ce mai wanda dole sai ya zo da kana, nafyu da kana yake zuwa. Wa lamul juhud, sai ka ce ma wa ma kana Allah li yudi'a imana, wa ma kana li yudi'a, wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta bihim. Saboda haka wannan shine lamul juhud, yana zuwa da nafyu da kuma kana. Wa lamul juhud ba'daha abadan tajri, haka suke zuwa. Wa inna su ne huruf an-nasb, in suka zo suna fi'il mudari nasb. Babu huruf al-jazm. Wane ne suke ma harfa jazm? Wa suke ma huruful jazm? Wa suke ma fi'ili jazma sukun? Wa amma huruful jazm, harufan jazma, fa hiya kathiratun, da yawa ne. Ufiduka, zan fa'idar da ka, minha ma yadullu ala al-ithri, zan baka abin da zai nuna maka sauran. Walam, akwai lam, wa alam da alam, minha suna ciki, wa lamma da lamma, wa man wa ma, duka suna ciki. Ka ƙaulika, kaman faɗarka, lam yufham, ba a fahimci, kalamu Abi Bakri. Lam ɗin nan ita ta ma yufham jazma, yufhamu ne, sai aka ce lam yufham kalamu Abi Bakri. Sai ka ce alam, alam tara, ai sai ya kamata alam tara ne, sai aka yi jazma da hasfi harfin illa. Alam ta'kul at-ta'am, alam ya'tikum, asali ya'tikum ne. Saboda haka alam minha wa lamma, lamma shi kuma yana nuna goge abu ne, amma har yanzu. Walamma ya'tihim ta'wilu, kace walamma ya'ti, walamma yarji, har yanzu bai dawo ba. Lamma yarji, idan aka ce maka ina yaron da aka aika, sai ka ce lam yarji, bai dawo ba. Kila ya dawo, amma yanzu kai dai, amma in ka ce lamma yarji, har fa yanzu da nake magana bai dawo ba. Ka qaulika lam yufham kalamu Abi Bakr. Wa minha mata, daga cikin shi akwai mata, akwai mata. Mata, mata ta'tina talmin bina fi diyarina, mata ta'ti ila baiti azurka, mata tazur, mata tazurni azurka masalan. Wannan amma yana mafili mudari'i jazma guda biyu. Da ma, ma taf'alu min khairin, wa ma taf'alu min khairin, wa ma taf'alu. Na'am, sai aka zo da jawab. Thumma ma wa mata ma, thumma aina, daga nan aina da aina ma. Aina ta'kul akul, inda kace zan ci. Aina ma, aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Masalan, maimakon aina ma takununa, sai zama takunu ya'ti, saboda yana fil mudari jisma guda biyu. Wa ayyu ta'amin akal, ayyu makanin tadhhab adhhab ma'ak, tadhhab adhhab. Wa lamun nahyi, da lamun nahyi, akwai lamun nahyi da lamun nafi. Mutane suna rudiya. Annahyu shine ka hana abu. Idan ka ce la ta'khudhuhu sinatun, shin la ɗin nan ta mafi ta'khudhu ta mai jazma? Bata mai ba. Wannan shine ake lamun nafi, kana goge ma Allah cewa baya bacci, sai ce la ta'khudhuhu sinatun. Amma an ka ce la taqum fihi abada la masjidun ussisa, Allah yana ba annabi, yana hana shi ne, nahyu ne wannan, saboda haka zai yi jazma, la taqum fihi abada. Wannan shine la wala wala mun nahyi wal lamu lil amri, da lamul amri, lamun din da ke mai da fili mudari koma fil amr. Anfaqa ya ciyar, yunfiq yana ciyarwa, sai ka ce li yunfiq dhu sa'atin min sa'ati, sai ya zama li yunfiq ya ji mai jazma kuma ya mai da shi fil amr. Yunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kowa ya ciyar da matarsa wanda ya sake ta, min sa'atihi, da iya abin da zai iya. Wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq ma ataahu. Babu aqsamil kalam wal masdari, babin da zai mana bayani akan yankuna na alkalami, na magana, da kuma masdar. Wa qad qala aqsamul kalami thalathatu, an riga an fada an ce rabe-raben kalma uku ne. Abu Qasim an-Nahwi, Abu Qasim an-Nahwi haka ya fada fi awwal ash-shi'ri, farkon waƙa.
Yake cewa fa ismun, akwai ismun, fi'ilun da fi'il. Suna, menene suna? Suna duk abin da yake nuna wani abu, sunan wani abu. Wa fi'ilun, da wani da aiki, thumma harfun, da harfi, yaji'u min ma'ani. Amma fa ba kowane harafi ba, harafin da ke da ma'ana, harfu ma'ana. Idan na ce fi a ciki kenan, na ce billahi, wannan na rantsuwa ne, ba alifin ba'un ba ne ga wanda bai da ma'ana. Shi yasa ya ce yaji'u min ma'ani, wanda yake da ma'ana. Ni'mal qawlu, ma dalla da wannan maganan, ma qalahu al-fihru, fihri, wanda al-fihri ya faɗa. Faqama yaqumu al-fi'lu. Idan kana so, qama yaqum, qama ya miƙe, yaqumu yana miƙewa. Qama yaqumu al-fi'lu, wannan fi'ili ne. Qama yaqumu qum. Wal ismu, shi kuma suna, kullu ma lahu dhulalun, duk abin da ke da wani inuwa, kaddari, kaman gida, wasaubi, da kaya, waddurri, kai da addur. Durru shine diamond kenan. Fa amma almasadiru, wannan shine ismun da fi'ilin da ismun da fi'il kenan. Wa amma almasadiru, amma masdar kuma shine alqiyam, shine masdar, shine abin da ke nuna wani abu ya faru, amma dalla ala hadathin duna zaman, ga wani abu ya faru amma ba wani lokaci. Fi'ili kuma fa ma dalla ala hadathin wa zamani. Dan nace akala, ya ci abinci, ya nuna ya ci kuma a wani lokaci wanda ya riga ya wuce. Amma in nace cin abinci, ya nuna an yi wani abu aiki amma babu zamani. Wannan shine al-masdar, ma dalla ala hadathin duna zaman. Al-fi'l kuma ma dalla ala hadathin wa zamani. Fa amma al-masadir al-qiyam, qama yaqumu, shakta al-qiyam wa nahwuhu, da makamancinsa. Saboda haka masadir na athulathi yawanci sama'i ne. Sai ga an ce akala ya akulu aklan, jalasa yajlisu, ba za ce jalsan ba, sai ce julusan. Fataha yaftahu, ba za ce futuhan ba, sai a ce fathan. Amma idan da a ce ruba'i ne, to sai ya zama yana da wannan. In ka ce fataha, in ka ce fataha yaftahu, sai mu ce mene? Fataha yufatihu mufatahatan. In ka ce fattaha yufattihu, sai mu ce taftihan. Fassara yufassiru tafsiran. Wahada yuwahhidu tauhidan. Jarrada yujarridu tajrida. Idan ya zama ya fi uku, yana da ƙiyasi, amma in thulathi ne, sama'an. Wa amma al-hurufu, kaga harfa, misali an da min da ila, fadri ka fahimta, wannan su ne cikin huruf, kaman an Umar, an Umara mamnu min as-sarf ne. Amma inda za a zo da wasu an Zaidin, min Muhammadin ila Zaidin. Fajri, wayannan duka haruffa ne suna da ma'ana. Babul fa'il, wane ne fa'il? Shine wanda ya aiki. Wa yarfa'u ahlun nahwi min kulli fa'il, su malaman nahwu suna mafa'ili rafa. Ka qawlika qad nada al-mu'adhdhinu lidh-dhuhri, kaman faɗarka kace al-mu'adhdhinu nada, ya kira, al-mu'adhdhinu mai kiran sallah ya kira, lidh-dhuhri, na azhar. Kaga waye fa'il? Shine wanda ya aikin kira, shi al-mu'adhdhinu. Saboda fa'il yana da rafa a Larabci. Ja'a Muhammadun wa ja'at sakratul maut, sakratu ita ce. Wa ja'a rajulun min aqsa al-madina, wa ja'a rajulun min aqsa al-madina, wa ja'at sayyaratun fa arsalu sayyaratun. Saka bayan fi'ili sai a samu fa'il, kuma dhamma ake sami. Babul maf'ul bihi, eh, maf'ul bihi. Wa yantasibu al-maf'ul bil fi'li indana, mu kuma a gurin mu, indana al-maf'ul yana samun menene? Yana samun nasba ne bil fi'li indana, a gurin mu. Ka qaulika, kaman ga da Zaidan, ka ƙyale Zaid, faqad ja'a bil uzri, ya riga ya zo da uzuri, a ƙyale shi. Da Zaidan, da Zaidan, faqad ja'a bil uzri. Wanan shi da ka bar kai ɗin nan, kai ne fa'il. Da fi'il kenan, fa'il mustatir taqdiru anta, wa Zaidan maf'ulun bihi. Da Zaidan faqad ja'a bil uzri, ya zo da ainihin uzuri. Babu hukm al maf'ul alladhi lam yusamma fa'il. Saboda kuna shine maf'ulun bihi. Wa qatala Dawudu Jalut, Dawudu ya kace Jalut. Wa waritha Sulaimanu Dawud, Sulaimanu ya gaji Dawud.
Sulaimanu ya ga Dawuda. Babu hukmul maf'ul alladhi lam yusamma fa'il, babu maf'ulun da ba faɗi fa'ilinsa ba. Wa in ja'a bil maf'uli, in aka zo da maf'ulun bihi min ghairi fa'ili, ba a zo aka cire fa'il, fa i'rabuhu bir raf'i inda zawil hijri. A gurin masu hankali i'rabin sa abin da za su a ƙarshen shi alhijru shine al-aql, hal fi dhalika qasamul lidhi Hijr, alhijru hankali, to a gurin su rafa za a yi. Me ma'anar wannan magana? Da na ce qatala Muhammadu al-thubana, Muhammadu ya kashe maciji. Idan na cire Muhammadu sai na ce, zan ce ne qatala thubana. Wannan larabci ne, wannan ba larabci ba. Ba zai yi qatala thubana ba, sai dai idan dama mun sani, mun san wanda ake magana akan shi. So idan muka zo muna magana mu ce an kashe maciji, ya za mu ce? Sai mu mai da shi fu'ila, fa'ala sai zama fu'ila, sai mu ce qutila, sai mu ce qutila. To thubana za mu ce, sai a sa mai fatha. Shine ya ce wa in ja'a bil maf'uli, in ka zo da maf'ulun bihi min ghairi fa'ilin, ka cire fa'il, kaman qatala Muhammadu thubana, ka cire fa'il kawai ka zo da maf'ulun bihi, to fa i'rabuhu, shi al maf'ulun bihi ɗin nan, bil raf'i, sai ka sa mai rafi inda zawil hijri, sai ka ce qutila thuban. Allah ya ce qutila al kharrasun, khuliqa al insanu min khuliqa, ay khalaqa Allahu al insana, sai aka cire sunan Allah shi afa'ili, sai a ci in aka cire shi ya zama al insanu, khuliqa al insanu min ajal. Saboda haka shi yasa faɗan cewa lam yusamma fa'iluhu, ba a faɗi fa'il ba, yafi ka ce mabniyun lil majhul. Saboda in aka ce maka i'rabin khuliqa al insanu min ajal, ka ce khuliqa fi'l madin mabni ala ma lam yusamma fa'ilu, yafi. Amma in ka ce mabniyun lil majhul, kai baka san Allah ba ne ya halicce mutum, zaka ce Allah majhul ne, Allah ba san shi ba. Saboda kaga akwai matsala ma aqida. Ka ce khuliqal insanu ay mabniyun lil majhul, kai baka san Allah ba ne, Allah majhul ne. Saboda haka ana cire maf'ulun bi, ana kawo shi haka saboda wasu fawaid balaghiyya. Ka qaulika, kamar faɗarka, lam yudrab ghulamu Muhammad, ba duke yaron Muhammadu ba. Asali maganan shine daraba al-muallimu gulama Muhammadin, malam ya duki yaron Muhammad. Sai ka cire malam, sai ka ce duriba gulamu Muhammadin. Saboda haka lam yudrab, ba a duki yaron Muhammad ba. Wa lam yuta Zaidun haqqahu min Abi Amrin. A'ta al-muallimu Zaidan haqqahu. A'ta al-muallimu shine fa'il, Zaidan shine maf'ulun bihi, haqqahu ya ba shi haƙƙin shi. Wannan yana ta'addi da maf'ulai biyu ne. Saboda haka sai ka ce yu'ta, lam yu'ta Zaidun haqqahu, yu'ta Zaidun haqquhu mathalan, yu'ta Zaidun. Saboda haka yanzu in ka zo da lam, wannan lam din ya cire harfin zai, yu'ta ne asali, amma saboda lam din sai aka cire harafin illa, sai a ce lam yu'ta Zaidun haqqahu, lam yu'ta Zaidun afan haqqahu, na'am, min Abi Amr. Babu idafa. Menene idafa? Ana sa ma suna jarra ne a Larabci a guri shida, amma a matsayinka wanda ke fara koyan Larabci, guri uku ne su ne asalin inda za ka koya. Su ne suna ana sa mai jarra idan huruful jarri ya zo, kamar yadda muka ce, mu ce min Muhammadin ila azimi Kisra a misali. Ko kuma in an yi idafa, an jingina shi, a ce kitabu Muhammadin, ko kuma attawabi, za mu yi bayani a kansu, su ne na'at da tawkid da badal idan aka zo da na'at. Wannan su ne guri uku wanda asali ake yin mene? Guri uku wanda asali ake yin jarra, amma kuma ana yin jarra bil mene? Bil mujawarati, ana kuma jarra bil tawahhum, ana aljarra bil tawahhum tawahhum. Wannan ba nan ba. Mala ya ce wa mahma adafta isman ila ismin khafad, wa mahma, duk yadda ka kai, duk yadda adafta isman, ka jingina wani suna, ila ismin, zuwa ga wani, khafadtahu, sai ka same kasra.
Sai ka ce motan Muhammadu, mota suna ne, Muhammadu suna, ka ce sayyaratu Muhammadin, kitabullahi, masjidun nabiyyi. Malai ce kaza qala ahlun nahwi, haka fa malaman nahwu suka ce fil kutubi zuhri, a cikin littattafai wanda suka bayyana. Az-zuhur, az-zuhri ba wai littafin zuhur ba. Akwai, in aka ce az-zuhri ana nufin, da an ce az-zuhri nisba ne ga jama'a, amma a gurin malaman hadisi da an ce zuhri, to Muhammad ibn Muslim zuhri ake nufi, malamin su Malik ibn Anas. Ka qaulika, kamar faɗanka, hadha abdu zaidi, hadha abdu zaidin fa bi'la, wannan ya ai bawan Zaidu ne, ka sayar me, wa yutika dinarin, zai baka dinari, ila akhir shahri. Malu shashi ne abdu zaidin, bawan Zaidu, sai aka Zaidu sai aka sami kasra. Fa bi'la kasira, wa yutika, zai baka dinarin, ila akhir shahri. An jingina shahr zuwa ƙarshe, sai aka ce akhir shahri. Babul atafi, babun da zai mana magana akan al'ataf da wanna'at wa tawkid wal badal. Za mu sake shigowa saboda mu ƙarasa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sake shigowa ta link ɗin.